Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ƙasaita. Littafin marubuciya Maryam Kabir Mashi, wanda Hauwa Mudan da ke Daura Road Rigasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata mun kwana ne a inda wannan shine mataki na ƙarshe da za a iya gane waye sarki a nan gaba. Idan ka dace da mace ta gari, to daga lokacin ma za a iya kiranka da sarki mai jiran gado, idan kuwa da sauƙi. To ko mutuwa sarki ya yi, an san ɗansa wanda ya cancanci a baiwa sarauta. Ki yi tunani ki gani, ni tunanin abin da za ki yi ƙoƙari ki hana a nan gaba shine yin taron ko nuna wa jama'a zanin gadon nan. Yanzu ki tashi ki canza kayanki ki shirya. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Anti ce ta taimaka min na shirya jikina, na ƙara narka wasu kayan, duk da cikin waɗanda mama ta aiko min da su ne, shi ma wani irin yadi ne na alfarma mai ruwan ƙasa. Ina niyyar in koma inda ake taron, amma ina sai na ji zazzaɓi ya rufe ni. Anti ta ɗauko magani ta bani na sha, amma duk da haka sai na ji kwanciya kawai nake sanyi. Ƙarfe 1:15 limamin masallacin gidan Yarima ya ƙwalla kiran sallan azahar. Jin mata na ta 'yar hayaniya ya sa na gane cewa an tashi taron, amma sai na ƙara yin lamo saboda kunya da ta hana na haɗa ido da kowa. Ina jin su Hajiya Kilishi da sauran mutane aka shiga ana yi wa antiya mai jiki. Yadda na ji antina ta hira da mutanen ya sa na gane cewa lallai da 'yan uwanmu suke hira. Shin to wa ya gaya musu? Haushi da takaici ne suka ƙara dirar min a zuciya. Yanda na ji ana yi masa sannu da zuwa da tambayarsa ya mai jiki, shi ya tabbatar min da Yarima ne ya shigo. Ƙara lamo na yi tamkar ma yanzu na fara baccin. Ina jin shi yana ta tambayar na yi sallah? Aka ba shi amsa da cewa a'a. Sai na ji ya ce lallai lallai a tashe ni in yi sallah. Bayan sallar isha'i ne na shigo ɗakina, ni kuwa a wannan lokaci na samu sauƙi sosai, kamar ma ban yi wani zazzaɓi ba. Hasali ma ina zaune akan abin sallata da Alƙur'ani mai tsarki a hannuna, ina karantawa ba don komai ba, saboda godiya ga Allah da ya taimake ni na riƙe mutuncina, sannan ne godiya ta musamman ga iyayena da suka yi min tarbiyya ta gari. Maimakon ya yi min magana, sai na ga ya zauna a gefena. Ya ga bani da niyyar dainawa saboda ya yi kusan mintuna 22, amma sai in buɗe wani fejin in ci gaba da karatuna. Ganin hakan na san ya sa shi ya taso ya zauna a bayana, madadin in ji ya yi magana. Sai na ji ya ɗago min kai yana cewa ya isa haka nan sai ya data. Ya kamata a zo a kula da baƙo, ko shi ma ya zo ya yi wa matarsa sannu. Madadin in tashi ko in mayar masa, sai dai na ajiye Alƙur'anin. Na mayar da kaina na matse a ƙafafuwana saboda dalili na guda biyu. Na farko, na san ni ba zan iya haɗa ido da shi ba saboda kunya. Na biyu kuma saboda ɗan haushinsa da nake ji a cikin zuciyata. Ganin ya samu sama da mintuna 15 yana ta fama da ni, in ma yi masa magana amma na ƙiya. Wanda na ga ya sa ya tashi tsaye, ni kuma na sa tafukan hannuna na rufe idanuwana. Yana ta kokawan cire min hannuna a fuskata, amma na ƙiya, ko ya cire sai in rintse idanuwana da ƙarfi. Sai dai na ji yana cewa, "Mama, ta ƙi min magana, mama ki zo, wai haushina take ji, ni ma na gaya mata ba laifina ba ne, ko na bata ma ba za ta ansa ba." Kai, ni na ce maka? Na faɗa cikin sauri, ya juyo muka haɗa ido na harare shi. Dama na ce miki cewa ta yi ni ɗin me? Na taso wai ni in karɓi wayan, amma saboda ƙarfi irin na ɗa namiji ya riƙe hannuna gam. Mama, ban yi mata ƙarya ba fa, cewa ta yi ban isa in saka ta ta karɓa ba. Ne tsalle na fizge wayar. Mama, wallahi ba da gaske yake yi ba. Sai na kashe wayar na saka masa kuka. Bacin ka gama wulaƙanta ni a gaban jama'a, Yanzu kuma so kake yi mahaifiyarka ta tsane ni? Na faɗa kan gado na fara raska kukana. Kusan mintuna 40 kenan da zuwan mama, ni kuwa tsugune nake a falo, jikina ya sha naɗi da hijabi, hankalina ya natsu da abin da mama take faɗa min kamar yadda ta fara tun daga farko. Tana cewa, ba wata kalma da zan iya amfani da ita in yi maki godiya, sai dai in yi amfani da ƙarfina in yi miki addu'ar Allah ya saka miki da ‘'ya'ya na gari kamar yadda iyayenki ma suka yi dace da ‘ya ta gari. Ki yi haƙuri ki zauna da mijinki lafiya. Duk abubuwan da suka faru a baya ya kamata a ce kun haƙura kun ajiye su a gefe, ku mayar da su a matsayin ƙuruciya ne. Wannan abu kuma da ya faru abu ne na al'adan sarautan gidan nan tun iyaye da kakanni. Hikimar yin shi kuwa shine hana rigima idan Allah ya ɗauki ran sarki a wancan zamanin kenan. Kin san kowace masarauta a wancan zamani da irin hikimar da ake amfani da ita domin fitar da magaji, wato wanda zai gaji sarauta. A zamanin da za ki ga wata masarautar sukan sa yaransu ne su yi tafiya mai nisa domin ɗauko wani abu ko samo shi, to su ko wannan masarautar ta haka suke ganewa. Ina son ki murna kuma ki gode wa Allah da ya sa ki samu kanki a wannan matsayi. Tsaya in baki wani labarin da babu wanda ya san shi daga ni sai ke sai mai martaba, sai ko ita wacce abin ya sama sai kuwa Allah. Kin ga wannan abu da ya faru da ke a yau? To shi ne ya haddasa tsana mai tsanani tsakanin sarki da matarsa ta farko, Hajiya kenan mahaifiyarsa Abdulrahman da na taɓa baki labarinta. Mai martaba ya bani labarin cewa lokacin da aka kawo ta tana amarya, ita ce ta dinga nuna masa soyayya da ya zo gare ta. Kin san yadda auren sarauta yake, da wuya a barka ka auri wacce kake so sai dai a zaɓen maka. To wannan ne yasa babu su a tsakaninsu. Lokacin wata 'yar barga yake so, wato irin 'ya'yan masu aikin gidansu ɗin nan. Aka hana shi aurenta, aka aura masa Hajiya Asabe. Ranar da Allah ya sa zai shiga ɗaki a matsayinsa na ango, sai gashi bai same ta a matsayin budurwa ba, wato ta taɓa sanin wani a baya. Don a daren ya kira jakadiya ya sanar da ita, jakadiya ta kawo shawarar a samo kaza a yanka ta, jininta sai a zuba shi a shimfiɗarsu. Wannan dabara ita aka yi. Balle a wancan lokacin jakadiyarsa mai hikima ce da wayo, ita ta masa wannan dabarar har ta samu ya haye a matsayin zai gaji sarauta. Tun daga wannan lokacin ya tsani mahaifiyarsu har ya zamana yana zarginta da cewa idan ta fita unguwa tana zuwa wani waje. Ke a ƙarshe dai sai da suka rabu hankalinsa ya kwanta. Ke ki gode wa Allah, ko in ce mu gode wa Allah. Wallahi ni ma nan da kika gani sai da aka yi mun wannan taron. Ki yi haƙuri ki zauna da mijinki lafiya. Mu dama tuntuni abin da muke son ji kenan, saboda duk wani masoyin Yarima zai so a ce ya ji wannan ranar ta zo kuma yadda ake santa. To ni zan koma, sai kun zo mana sallama ko? Allah ya muku albarka, kira shi ki ce masa zan koma. Abinka da babban falo kuma muna sama ne, kawai sai na shiga. Ina shiga ya ɗago kai ya kalle ni daga inda yake kwance, bai tashi ba har ya iso gabana. Mama na kiranka. Na samu na faɗa masa a inda na juya na koma wajenta. Sallama kawai ta yi da mu ta tafiyarta, iyaka ta bakin ƙofar falo. Yarima kuwa shine ɗan doguwar rakiya. Kafin Yarima ya dawo, ni kuwa har na canza kaya zan kwanta saboda ba zan iya ci gaba da haɗa ido da shi ba. Ina kallon shigowarsa ta ƙyallin ido ɗaya. Ya zo ya tsaya a gabana, kallona kawai ya dinga yi yana murmushi. Ya yi tsayin mintuna ya kai 2 a haka sannan ya shige ciki, kenan ya koma ta bayana. Ni gashi babu damar in juya in kalli me zai yi. Ina jin shi ya sake zagayowa ta bayana kaman zai juya. Me ya manta? Na faɗa a zuciyata. Saboda jin ya juya da sauri, ƙyallin idona guda ɗaya na ƙara buɗewa. A nan ne na ga ya isa ga ƙofa ya sa makulli ya kulle. Ya dawo ya kwanta ya shiru yana faɗin, na san kina ji na kika yi shiru kika ƙyale ni saboda kin tsane ni ko? Har abada ba zan taɓa yaudarar ki ba. Sona, ƙaunata, mulkina, ƙasaita duk naki ne. In har babu ke a tare da ni na san zan iya zama ba ko ɗaya a cikin abubuwan da na lissafa. Ni na san ƙasaita ta ta biya ni tunda ta hana mata da yawa yi wa rayuwata katsalandan. Ki yi tunani, da ni mutum ne mai sakin fuska, da mata nawa ne za su dinga nema su dinga cin fuskar ke saboda suna kishi da ke.
Ke kaɗai na fara sakarwa fuskata da zuciyata, kuma na yi miki imanin ke ce ƙarshe. Don Allah Yasmin, ki saki jikinki da ni, saboda ke ɗin ta musamman ce a gare ni, kamar yadda sunanki yake na musamman a wajen jama'a. Ki so ni, za ki same ni mai sauƙin kai, komai kika ga na yi na mulki a baya saboda tsare mutuncin kaina ne. Ya kama hannayena ya ɗago fuskata sosai. Ne saurin ɗago kaina, ni kaina na san dalilin ɗaga na hakan da ya yi. Me ya faru? Menene Yasmin? Har yanzu kin tsane ni? Na koma na kwantar da kaina. Ina jin sa yayi ajiyar zuciya yana cewa, zan je sallah ne masallaci, ki tashi ki yi sallar ki, saboda yau za mu ɗan fita zuwa wani ɗan lokaci, amma ƙasar Greece za mu fara zuwa, a can ne karatuna, sai in nuna miki wuraren da na sani. Ragowar ƙasashe ukun kuma ke za ki zaɓa da kanki kamar yadda mai martaba ya ba da umarni. Ni ba zan je ba. Ya sa hannunsa ya lakace kumatuna har sai da na ɗanyi ƙara. Na samu na juyar da fuskata. Zane ki zan yi da tsintsiyar kwakwa, na ga alama. Zan rama ne, gudu nake kada in makara zuwa masallaci. Ni kuwa na ƙudindine kaina a filo ina ‘yar dariyar murmushi, ina jin shi har ya kammala alola ya fito daga banɗaki saboda jan faɗa har da dunguri na a ƙafa yana yayyafa min ruwa. Ki tashi. Ne saurin jan ƙafata, shi kuwa ina jin dariyarsa a hankali har ya fice daga ɗakin. Fitarsa zan iya cewa jinkirin minti 1 na yi na miƙe da tsalle na da murna. Na sauka daga gadona. Ji na da na yi wani iri shi ya tuna min ashe fa bana jin daɗin jikina. Ne murmushi na shige banɗaki tare da tunanin na zama ta Yarima Faisal. Ƙasar Greece nan ne muka sauka a Five Star Hotel, shine masaukinmu, wanda ɗakinmu shine ɗaki na 112. Ya kama kuma hawa na uku kenan. Bai fi mintuna 5 ba da shigowar mu ɗakin, sai ga wata 'yar ƙararrawa ta kaɗa. Cikin sauri na ga Yarima ya fita falon da muka baro. Mu kuwa muna ɗaki, Yarima na ɗan shirya mana kayayyakin mu. Jin an ɗauki mintuna ya sa na fito falon da ɗan sauri na. Fararen mutane ne biyu Turawa a sanye da farar riga shirt da blue ɗin wando, sai baƙaƙen takalma a ƙafarsu. Wannan ne ya nuna min alamun cewa su ne ma'aikatan hotel ɗin da muka sauka. Baki ɗayan hankalinsu ya dawo gare ni, ni kaina sai na ji kunya ta kama ni kallon da na ga suna yi min. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Yarima ya nufo inda nake. Shiga daga ciki, ya faɗa a daidai lokacin da ya iso a gare ni. Na shiga ciki ina ɗan murmushi na mamakin yadda Yarima ya nuna kishinsa a fili. Wajen yammar su, wacce a tamu yamman za mu iya kiranta ƙarfe 5 da wasu mintuna na yamma. A lokacin ne muka gama komai muna zaune a falonmu. Mu dai ga mu nan ne, ba za ka ce da mu maƙiyan juna ba, sannan ba za ka kira mu masoya ba, tunda kowa kujerarsa yake zaune. Ni zan iya cewa kishingiɗe nake a tawa kujerar, duk maganar da ya yi in ta amsa ce in ba shi amsar ta idan na ji zan iya. Ana cikin haka hankalina ya kai ga talabijin ɗin da ke ta aiki ita kaɗai. Ne saurin tashi zaune har da ɗan salati na. Meye ne? Ya tambaye ni har sai da na ji na ɗan ji kunya. Waye wannan? Ɗan uwanku ne? A'a. Ya na ga kina ta faman murnan ganin sa? Ɗan wasa ne na fina-finan Indiya. Ya gyara zamansa sosai. To ya sunansa? Na ce masa sunansa Shahrukh Khan. Haka nan kike son ganinsa? Ina mungun san shi ne. Ya iya acting. Me kika ce? Cewa ne ina son sa. Yayi wani murmushi mai fitar da sauti. Ko wajensa zaki koma ne? Dan take na juyo na kalli fuskarsa. Ko kallo na ma bai yi ba, balle ya bani wata amsa. Na miƙe na nufi cikin ɗaki. Ne kwanciyata, bai fi mintuna 15 ba sai gashi ya shigo. Ya iso ya zauna a gefe na. Ban fahimci me kike nufi da tasowar ki kwanta ba. Daga na yi miki maganar mutumin da ba muharraminki ba? Ya juyo sosai ya kalle ni. To ki yi haƙuri idan kin ji ba daɗi. Na ɗan yi murmushi. Ni ban ji komai ba. Na dai zo na kwanta ne kawai. Taso mu sauka ƙasa ki ga mutane kafin gobe in kai ki wurare da dama waɗanda na sani. Ne murmushi na tashi zaune da niyyar in tashi mu tafi, sai ya riƙe hannuna. Ki sa doguwar riganki saboda jama'a. Yau kwanan mu 4 a ƙasar. A kwanaki ukun da muka fara fita babu inda Yarima bai kai ni ba. Wuraren wasannin yara har ma da na manya. A nan ma na fara sakin jiki da shi, balle da aka ɗora ni akan wata mota mai sa jiri, ina saukowa na faɗi ƙasa sai da Yarima ya riƙe ni. Yana ta faman yi min dariya. Wani abun burgewa irin na ƙasar Turawa shine Babu wanda ya damu da abin da kake ciki balle a tsaya ma kallon ka. Shi kansa Yarima sai yanzu na ƙara gane cewa dogarawan nan da ke bin shi a baya suke ƙara masa girman kai, amma yanzu ba ki gane ko shi ɗan wane ne. A kwanakin nan guda 4 kuwa ba wata alama da Yarima ya nuna min, sai ma ɗan tilasta ni da yake yi in yi masa abu. Tabbas Yarima na sona, ni kaina na amince da hakan, ni ko zuciyata har yanzu tana baƙunta da shi, shi ne ta kasa tsayawa in saki jiki da shi, har ta gano irin son da yake yi mata. Yanda nake kwance a gadon da ke bakin ramin wankan su wato swimming pool, idan ka hango ni ba ni da maraba da turawa saboda kayan jikina skirt ne baƙi da farar riga a jikina, wanda gilashi ne manne a idanuwana, irin ɗaurin ɗan kwalin turawa ne ma shi na yi, shi ne na kaɗan ɗaura gefe da gefe, amma tsakiya a baje saman a baya. Kaina kwance yake a gefe ina kallon cikin ramin wankan nan, babu inda idanuwa na suke sai kan Yarima da ke ta wasan wanka a cikin ruwan nan. Duk da wani ɗan lokaci yakan zo bakin ruwan ya ɗan watso min shi kaɗan, in ɗan yi ‘yar dariya ina kallon sa, shi ma ya yi nasa dariyan ya ƙara komawa cikin ruwan sosai. Ganin inda ya natsa kansa ya tsaya cak, ruwan baya motsi ana wanka da shi. Shi yasa na ɗan ɗaga kaina sosai na hango shi, amma bana ganin sa ko kaɗan. Cikin sakan ɗaya sai na ji kamar kaina ya sara. Irin na tashin hankalin nan ban san lokacin da na miƙe tsaye ba. Isowa na bakin ruwan nan na tsuguna duk gwiwoyina guda biyu ina jira in ga ɗagowar Yarima. Tun ina ganin kamar abun wasa ne har na ga ya kwashe mintuna, nan take na ji kamar kaina ya fara juyawa, na waiga ban hango wani wanda ya kama da ɗan Afirka ba. Ballantana in kirawo shi, abin ka ga ƙasar Turawa, kowa da tashi hidimar, ba ma wanda hankalinsa yake kaina. Juyowar da zan yi sai na hango Yarima kwance a saman ruwa, amma ta bayansa kenan, kanshi da cikinsa duk a ruwan suke. Na miƙe tsaye ne kamar in yi ihu, to wa ma zan yi mawa? Ni kuwa dalilina na ƙara ruɗewa a irin 'yan fina-finan da nake kallo, na san idan an ga mutum a saman ruwa to ya mutu kenan. Ganin ba zan iya zuwa cikin hotel ɗin ba in kirawo ma'aikatan, ya sa na ji wani ƙarfi ya zo min. Ban san lokacin da na shiga cikin ruwan nan ba, sai dai gani na yi ina kokawa da gangar jikin Yarima. Manufata in juyo fuskar shi ta haka zan gane. Duk cikin mintin da bai wuce ɗaya ba ne hakan, babu wani alamar rai a jikin Yarima a lokacin da na juyo shi, nan take na ji zazzaɓi, gumi na tsiyayo min ta saman goshina, banda mugayen hawaye da ke shatata ba tare da an rera musu waƙar kuka ba. Ƙarfi na ji ya ƙara zuwa min cikin rawar jiki, na ji na janyo shi zuwa bakin ruwan, sannan ne ta maza na ɗora shi saman gefen ruwan da rawar jikina na zagaya na fita daga ruwan, sannan na janyo shi, amma ina namiji ba mace ba, sai ma ya ƙara komawa cikin ruwan nan. Take na saka ƙara mai tsanani, na ruga a guje ina cewa a taimake ni da harshen Turanci, ma'ana please help me. Nan da nan aka zagaye shi, ni kuwa gani nake duk basu iya ba tunda ba ma'aikatan hotel ɗin a ciki. Da gudu na isa falon da ake fara karɓar baki wato reception, da harshen Turanci ne musu bayani. Kafin mintuna 2 har sun riga ni isa inda yake. Ina isa na cakume shi cewa nake yi, Yarima ka tashi, ka tashi Yarima, har sai da suka ɗan riƙe ni, sannan aka danna ƙirjinsa da cikinsa, sai ruwa ya ɗan fito daga bakinsa. Na fisge na zo na ƙara kama shi. A taƙaice dai ban ƙara sanin abubuwan da na dinga faɗa ba har aka kawo ɗan wani gado aka ɗora shi a kai, sannan aka tambaye ni lambar ɗakin da muke. Da ƙyar na iya faɗa musu. Saman gado aka kwantar da shi, na warware bargo na rufe shi, sannan na ga an yi masa wata allura a jijiya. Cikin sakan 2 na ji ya yi wani irin tari da ƙara, na riƙe hannunsa gam cewa nake yi, tashi, tashi Yarima, Yarima kada ka mutu. Suka gaya min da harshen Turanci cewa zai tashi amma in ɗan dinga murza tafin hannunsa a hankali. Da ƙyar na amsa musu da cewa to, sannan duk suka fita. Na kuwa dage ina ta murza masa hannu duka biyun, idan na yi guda ɗaya sai in sake in kama ɗayan. Kai sai gani wai har ina saka kunnuwana a ƙirjin Yarima in ji ko yana numfashi. Ni san ma na manta da cewa Yarima mijina ne. Wani ihu bayan hari kenan zan ce, saboda wai sai a yanzun nan na ji ina mungun son Yarima, amma kuma gashi a saman gado ya zame min ƙila waƙala.
To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin mutuwa ya yi ko zai ci gaba da rayuwa, wani hali Yasmin za ta kasance a wannan ƙasa da suka tafi. A madadin marubuciyar wannan littafi Maryam Kabir Mashi, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hauwa Mudan da ke Daura Road Rigasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Maryam Hussaini Baba ce mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.